Baba Tchiani daga Dosso da ya haɗu da sojawa ya ce musu, kuma ya gaya mana mu duka 'yan ƙasa na cewa lokacin wahala da rayuwa cikin talauci a Niger ya ƙare, mun gaji da wannan abun. Lokaci ne da ya kamata mu rayu a cikin ƙasa wanda ta ci gaba, lokaci ne wanda ya kamata mu ma mu ji daɗi. Wannan cikin bayani da General Tchiani yake nan zan mai fassaran shi a wannan bidiyon na abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda duka ɗan ƙasarmu ya kamata ya saurara ya gane cikin nutsuwa, da mu 'yan Niger da 'yan AES da ma duka mutanen 'yan Afirka. Kamar yadda muka sani, cikin ziyarce-ziyarce da Baba Tchiani yake a cikin duka faɗin Niger, jiya ranar 8 ga wannan watan na Nuwambar ya tafi garin Dosso. A bisa hanya ya biya da garuruwa da ƙauyuka da yawa inda muka gani, masha Allah, aka yi to aka tarbe shi. Mun gani kuma ya je ziyara a wuri da ake kiran shi Zone de Defense Numero 7 a wata kamfani da ake kiranta Agali a Dosso. Daga wannan wurin ya ce da sunan duka 'yan Niger, da sunan jamhuriya, da sunan tawagan shi, kuma da sunan shi shi kan shi, yana gode ma duka sojawanmu masu kare ƙasarmu dare da rana, masu ba da rayuwansu don mu mu samu mu huta. Ya jinjina musu, ya ce a wannan sacrifice rayuwansu da suke badawa babu ba ne da ya kamata mu manta. Ya ƙara tunatar mana da cewa fiye da shekara 10 a Niger kuma da gefenmu na Sahel gaba ɗaya aka kawo mana ta'addanci wanda mu da bamu san shi ba, abu ne wanda aka kawo mana kuma da hannun mutane kuma da hannun ƙasashen waje. Ya ƙara maimaitawa ya ce abun da yasa ya faɗi wannan abun, shi ya san me yake magana. Ta'addanci nan da muke fama da shi yau abu ne wanda mutanen da muke gani wai suna yawo a bisa mashin, suna yawo da wasu bindigogi wanda ba su ma iya karantawa ba, a ce a haka ne wai suka addabi mutane. Ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba sai suna da manya-manyan mutane da ƙasashe a bayansu suna tallafa musu. Ya ƙara tunatar mana da tarihi na tun wajejen 1980, na shekara 1989, lokacin da aka aiko mana sojawan mulkin mallaka kuma da kisa duka da suka yi a wurin. Har ya tunatar ma sojawa na su sacrifice na su jarumtaka da su Alfa Saidu da su Sarauniya Mangu suka yi don su kare kansu daga wata mission da ake kiranta Vole Eshano, wanda suka yi kashin gilla musamman ma a wajejen Dosan nan da kanta. Ya tunatar ma da sojawa ya ce mun san da cewa akwai abubuwa da yawa wanda ba a kama aka yi su ba har yau a harkan tsaro. Ga ku masu tambaya wai menene yasa ake tsaro, menene yasa har yanzu akwai wasu ƙauyuka, ko kuma menene yasa ba a yi wani abu na tsaro ba. General Tchiani daga bakin shi ya ƙara tunatar mana da cewa sun sani an bar ƙasarmu cikin wani mugun hali wanda babu isassun sojawa, babu isassun kayan yaƙi. Ya ce amma a yanzu kam su sun ɗauki wannan nauyin da sunan shi da sunan hukuma da duka manyan sojawan Niger, za su yi ƙoƙari duk abin da ake su sayo ma sojawanmu isassun kayan yaƙi, a ɗauki isassun sojawa don ya zamanto cewa sojawanmu suna da ƙarfi isasshe wanda za su kare ƙasarmu, wanda za su yaƙi duka wani ta'addanci da suka wasu masu neman su kawo mana tarzoma. Ya ƙara maimaita mana ya ce a maƙiyinmu na ƙasa yana aiki ne da strategy wanda yana bibiyan mu, tunda suna da munafukan mutane a cikinmu wanda suke bibiyan mu su ga lokacin kawai da sojawanmu suka ɗan yi sakaci ko suka ɗan ƙifta, lokacin nan su su zo su kawo mana mugun hari. A nan ya kira sojawa ya ce dole su zamanto kullum idan su a buɗe, su yi hattara da mutane ko kuma da abubuwan da suke ji, sannan kuma yana da kyau su saurari manyan sojawa idan suna ba su nasiha ko kuma idan suna neman su da a tashi a je wata mission, tunda harka ce ta tsaron ƙasa. Manyan sojawa sun ga me aka yi, sun san me ake ciki, kenan ya kamata a yi biyayya don a kare ƙasa. Ya ce menene yasa in ana magana kullum sai su riƙa cewa akwai ƙasashen wanda suke kamawa? Sai ya kawo a cikin wurin dalili. Ya tunatar mana da hutan sojawan ƙasar Faransa, ya ce lokacin da Nijar ta nemi sojawan Faransa su bar Nijar, sai sojawan Faransa suka ce to sun zaɓi wai sojawan su su fita ta hanyar Benin, abun da Nijar, idan kuna tuna duka, Nijar ta kiya, ta ce a'a, sojawan nan su hita ta hanyar Chadi, kuma shine abun da ya tabbata. Ya ce dukkan mutane wanda suke shakkun wannan maganan da ya yi jiya su je su yi bincike. Sojawan Faransa gaba ɗayan su nan da aka kora aka kai su aka aje su a Chadi, dogon zagaye suka yi, yanzu suna cikin Benin. Ya faɗi sunayen hilaye da wurare wanda sojawan Faransa suke na a aje. Sannan ya ce a yanzu maganan da muke, a porkin Cotonou akwai dubunnan sojawa wanda ana sake su da helicopter suna na a aje. Ya ce kan mu yaudar kanmu da mu gani da cewa kamar abubuwa sun lumfasa.
Ya ce suna nan ne suna shirye-shirye, kuma su Niger, kuma wannan abu ne wanda mun gani bayyani Niger kinmu da AES, renseignement, leƙen asiri, mun gani sun yi nisa, sun san komi. Abu ne wanda har ita da kanta Faransa yana rikita ta. Ya ce ba wai sun manta ba ne, maƙiyanmu ne Faransa, kuma suna shiri ne. Kamar ya ce ta yaya ne mutane wanda shekaran jiya su ne suka kashe mana kakanninmu, suka yi kisan gilla a cikin ƙasa, a ce kuma wai yanzu za su dawo su ce za su kama mana? Ya ce maƙiyanmu su ne na da kuma su ne na yanzu, ba canza suka yi ba, strategy ce suka sake. Ya ƙara gode ma famille sojawanmu gaba ɗaya na haƙuri da suke kuma da goyon baya da suke ba sojawanmu wanda suke kula da famille sojawa lokacin sojawa suna cikin yaƙi. Ya ƙara kiran mu, mu dukanmu 'yan ƙasa, na cewa tare da goyon bayan mu sojawa za su kama su yi abin kirki, sojawa za su kama su yi nasara. Ya maimaita daga wurin nan na cewa insha Allahu ƙasashenmu su ne za su yi nasara, duk da wannan har-haren da ake nema a kawo mana, duk da tarzoman da ake nema a kawo mana, duk da munafuncin da ake yi mana cikin gida da waje. Ya ce ƙasa ba za ta faɗi ba, kuma rashin faɗuwan ƙasar nan yana hannun sojawa ne na jarumtansu tare da goyon bayan 'yan ƙasa da suke yi musu. Ya ƙarshe ya maimaita ya ce tare da wannan jarumtan ta sojawa, Niger ta gaji da rayuwa cikin wahala, Niger ta gaji da rayuwa cikin talauci. Lokaci ne, ya ce, da ya kamata mu ma mu rayu cikin ƙasa wanda ta ci gaba. Lokaci ne wanda ya kamata mu ma kenan arzikinmu ya yi mana amfani, mu mu amfana. Mun gaji da rayuwa, ya ce, cikin talauci, Baba Tchiani, cikin wahala. Kenan lokacin canji ya zo, kuma dole ne sai mun kama da sojawan da mu 'yan ƙasan don mu cimma wannan guri. A nan ne ƙarin da zan shine na cewa a wannan bayani na General Tchiani da ya jiya, ya ba da amsoshi da yawa, musamman ma ga mu 'yan ƙasa masu koke-koken cewa ina kayan yaƙi, ina ne, me yasa ba a yi kaza ba, me yasa Niger take nawa, hukuma ba ta san ba, zancen tsaro ne, na cewa shi da kanshi General Tchiani ya yarda ya cewa an bar ƙasarmu akwai abubuwa da yawa wanda ba a yi su ba tun lokacin kenan ba na rashin sayan kayan yaƙi, na rashin ɗaukan isassun sojawa. Amma ya ce da abun da gare mu na arziki za su yi ƙoƙari su sa duka don su sayo kayan yaƙi, don su sayo kayan tsaro. A nan banda kayan yaƙi da kayan tsaro da ɗaukan sojawa da ake yi, mu 'yan ƙasa sai mu tashi mu ma mu kare kanmu. Kare kanmu na cewa mu nisanci duka wani ta'addanci, mu nisanci yaudara da ake yi mana, mu nisanci cewa wani ya zo ya yi wasa da hankalinmu don mu riƙa yaɗa labarin ƙarya, don mu riƙa neman amma yarda da mu shiga yin wani ta'addanci, ko kuma mu riƙa yaɗa labari wanda yake karya ma sojawan mu gwiwa, kamar yake nuna da ba su iyawa, tunda duka wannan abubuwa ne wanda ake yi don a ɓata sunan ƙasarmu, don a tada ma ƙasarmu wata tarzoma. Jinjina ta musamman gaskiya ga babanmu General Tchiani, kuma tare da tawagan shi duka na manyan sojawa da suka tayi wannan wurin. Yau ranar 9 nan ga wannan wata zai ci gaba da tafiyan shi a Tawa. Insha Allah a ƙare duka wannan visit da wannan balaguro cikin lafiya. Kuma jinjina gaskiya ga mutanen Dosso na hitawa da suka yi a duka hanyoyi, tunda General Tchiani a mota ne ya tafi wannan hanya. A duka hanyoyi da suka hito suka gode mishi, suka gaida shi, suka jinjina mishi. Masha Allah, zan mu ce Allah ya ƙara kare ƙasarmu Nijar, ya kare shugabanninmu, ya kare 'yan ƙasarmu, ya sa insha Allah kuma tabbaci wannan wahalan ta cikin yunwa da talauci da wahala ta ƙare, zan mu rayu cikin Nijar ta ci gaba cikin walwala.